To, barkanmu da haɗuwa a wannan fili na Sani Abacha, inda a yau za a ɓarje gumi tsakanin Kano Pillars sai masu gida da kuma waɗanda suke jan ragabar teburin a Najeriya, wato Rivers United. Kamar yadda kuka gani, an yi shiru ne na minti 1 saboda alhinin rasuwar da aka yi na Alhaji Ibrahim Galadima, tsohon shugaban hukumar ƙwallon kafar Najeriya. Kuma gashi nan komai ya daidaita, alƙalin wasa yana jira lokaci kaɗan, daƙiƙu kaɗan su cika domin ba da dama, kuma Rivers ɗin ne za su kamu cikin wannan wasa mai matuƙar amfani. Kuma tuni an riga an sa wasa, ga ƙwallon nan zuwa ga gidan Kano Pillars, sai ga hannun mai tsaron raga, wato Galadima Galangalan. Mubarak Karmami da ƙwallo ya tura ta can baya ga Abdullahi Tauri. Tauri ya tura ta ga Uzo. Uzo yana ɗan taso ta kaɗan, wanda ake mai lakabi da Fadinan. Ya sake ba da ita ga Tauri Naman Kai, shi kuma ya mai da ita ga Karmami. Karmami ya ɗan taso ta gaban ga Mustapha Jibril, ya mai da ita daga Ola Kulle, Ola Kulle kuma ya da ita ga Karmami, Karmami ya mai da ita ga mai tsaron raga. Yanzu dai wani ɗan bani in baka ake yi, wani salo mai ban sha'awa, mai ban ƙaye, kamar yadda aka san sai masu gida da irin wannan salo. Tauri Naman Kai ya ɗaga ƙwallonsa can yana neman wane ne, Okore, amma ina. Ga yana an samu bugun tazara daga gefe, kuma shikenan, Tauri ya tasa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Kano Pillars gaba. Kai! Wannan ita ce ƙwallon Tauri ta farko bayan dawowarsa Kano Pillars a karo na biyu. Kawai sai gani muke sange na rawa, ya miƙe ƙaton kanshi ya mata gom. Bayan da mai tsaron raga zai da wannan ƙwallo ta Tauri Naman Kai. Daga Ahmed Musa zuwa ga Tauri Naman Kai. Yayin da muke karatar tashin wannan wasa, mintuna 96 kaɗan ya rage a tashi daga wannan wasa. Magoya baya wasu har sun fara hicewa daga fili, an fidda rai. Kaga yadda tsarin yake, Musa ne ya ɗan yi mai tsurut, kawai ya miƙe ya gwama mata kai sai a raga. To nan ma dai su ne suka samu kwanan Rivers United, shi kenan sun warware. La ilaha illallah. Me za mu gani haka? Wani irin keta haddi ne wannan? Rivers United sun warware, munna ta nemi ta koma ciki. Ga yanan dai an kawo ƙwallon tsakiya kuma za a sa. Dole sai masu gida sun dage, in ba haka ba ba za a rufe wannan katara ba. Wannan katara mai matuƙar muhimmanci dole sai an rufe ta. Ba za mu yadda mai falle guda ba. Sai masu gida falle biyu ya kamata a yi. Kuma ga yana an kada can ciki ana neman Ezigbo, amma tuni sun riga sun ɗaye ƙwallon. Ga ta nan ta daga Karmami, Karmami ya dasa mata kai, ta daga Ola Kulle, Ola Kulle ya ba Ahmed Musa, Ahmed Musa tura ta ga Ezigbo, sai dai ƙwallo ta sake dawowa jifa zuwa gidan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Rivers United. Ga na Mubarak Karmami ya ɗaga ta can sama yana neman Mustapha Jibril, kuma ga shi nan ya kata ciki, amma sai da ina. Ta sake dawowa ga Karmami, Karmami ya sake ɗaga ƙwallon ya kata can cikin yadi, amma kuma an sake fito da ƙwallon, ɗaya ta kawai suke yi. Ga fa Rojo nan daga gefe, wataƙila yana tunanin zai yi wani abu, amma ga yanan ya da ya nemo tsakiya tsakiyar, kuma an sake tura fa Rojo cikin yadda goma ya katsa mutum, Rojo ya kada shi kenan. Ahmed Musa ya tasa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Pillars gaba. Ƙwallo 2-1 yanzu. La ilaha illallah, an fidda rai da cin ƙwallon sai gashi ta shige. Kamar ba Musan da muka sani ba. Ka duba ga yadda ya wata miƙa. Ya miƙe. Sambal sai ga ƙwallo a cikin raga. Ah, Musa ya da ruhin ƙwallon ƙafa ta Kano Pillars a yanzu. Ruhin magoya bayan ƙwallon ƙafa a nan Kano ya dawo. Mintuna fiye da 90 kenan. Almuru ya yi almuru. Ashe Musa ya ce ina nan na laɓe. Za ku gani kowaye. La ilaha illallah. Duba ka ga yadda Rojo ya mata wata reɗa. Kai ka ce shahararren ɗan ƙwallon ƙafan nan ne Modric. Reɗo ta kawai ya yi. Musa ya laɓe a can baya ya wata irin miƙa. Ya tuna min da tsohon ɗan wasan Manchester, Banfasi. Irin wannan miƙa Banfasi ya yi a gasar cin kofin duniya ta baya-baya. Musa ya tasa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Kano Pillars, ya buɗe Hormuz. Rivers United ta buɗe mashiga Hormuz ga Musa. Musa ya shige. Musa ya tono mai a mashiga Hormuz.
Dole kai munna Musa, dole ka yi jijjiga, dole kai shagali. Ka ceto magoya baya da ƙungiyar ƙwallon ƙafa. Minti 5 alƙalin wasa ya ƙara, wataƙila kuma komai na iya faruwa a mintuna 5 ɗin. Mu je zuwa, gashi nan Rivers United za su dawo cikin wannan wasan. Sun take ƙwallon a tsakiya, amma sai dai ba karsashi, duka jikinsu ya mutu. Ba yadda za ku yi, Ahmed Musa ya buɗe mashiga Hormuz, kuma an haƙo mai, ɗanyen mai. Wannan wasa yana da matuƙar muhimmanci ga ƙungiyoyin biyu. Rivers su ne na ɗaya, suna son su ɗare ɗan a kan tebur, yayin da Kano Pillars ake fafutuka yadda za a yi a rufe katara, a kare mutunci a bana. Kuma da alama wannan mutunci zai karu.